الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halarci wannan bauta shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba ko ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam, mutanen gidansa da sahabbansa waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan rana a daidai wannan lokaci da muka saba gabatar da wannan karatu na fikihu mazhaba ta Malikiya a cikin wannan littafi na Irshad Sari, wanda muke roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu gudunmawa, ya kuma kare mu daga kurakurai. Allah ya ɗora mu akan daidai. Saboda haka ina kira zuwa ga malamai da muke tare da su a nan da almajirai 'yan uwa da kuma malama da suke nesa da almajirai 'yan uwa da an yi kuskure, yana da kyau a ba da gudunmawa ta gyara. In ko an ji daidai, wannan taimako ne daga Allah, ba wai iyawa ta ba ne, taimako ne daga Allah. Saboda haka muna roƙon Allah ba mu gudunmawa da zama akan daidai. Darasin mu na yau za mu tashi a kan abin da ya shafi wasu hukunce-hukunce kamar guda huɗu ko biyar wanda suke cikin wannan babi. Wato ɗaya na farko shi ne al-iqrar, shi ne tabbatarwa, mutum ya furuci da kansa akan wani haƙƙi na wani a kansa, ya faɗa da kansa. To akwai hanyar da ake bi a tabbatar da irin wannan abin da mutum zai faɗa ɗin. Ko bai faɗa adadi ba, to a shari'ance ana iya tabbatar da abin ka bani ko ka bani. A bisa irin siyaƙin da ya ɗora maganarsa a kai na tabbatarwa ɗin, da ita ce za ta ba da ainihin wato gudunmawa da za ta nuna a kan halin da ake ciki dangane da yadda al'amura ɗin suke gudanuwa. Saboda haka idan muka lura muka gani, za mu ji abin da yake akwai. Sannan kuma walhiba, da kyauta, ya take a musulunci? Duk waɗannan za mu ji. Shi mutum yana iya kyauta da abin da ya mallaka gaba ɗaya, ko ko a'a ba zai yi ba? Da dai ƙa'idodi da sharuɗa da ake gabatarwa. Wasadaqa, da kuma sadaka wadda mutum zai yi dangane da abin da ya mallaka nasa, ya bayar da shi kyauta, a yi sadaka. Wasu akwai kyauta, akwai sadaka, kuma suna da bambanci a ciki yadda ake gabatar da su, ko ta wajen sunan ma akwai bambanci, amma ta wani ɓangare wajen gudanuwarsu za su zama kamar abu ɗaya. Sai dai kawai ga suna idan aka ce kyauta, to ta fi daraja tsakanin ɗan adam da ɗan adam fiye da cewa sadaka. Domin akwai mutumin da za ka iya ba shi kyauta da wani abin da yake ba mai wata ƙima sosai ba, Gidan yanzu kamar shugaban ƙasa ana iya gayyatarsa a wani taro, a zo irin mutanen da suka gayyace shi taron, abin da suke amfani da shi a ɗauko, sai ka ga an ba shi ko za a tafi a ce ga kyauta, an maka kyauta. Ga shi abin ba wani abu ba ne, bai fi ƙarfin ya saya ba, wataƙila ma sai zai iya sayan abin da ya fi wannan kyau, amma tana ce kyauta da sai ka ga an karɓa ana tafi. Haka ko gwamna ko sanata ko minista ko wani kwamishinan 'yan sanda ko darakta ko ma wane ne dai mai matsayi, to ana iya ba shi kyauta ya ji daɗinta kuma ya yaba. Amma da za ka zo ka same ka ce masa ga sadaka, to ka nemi wato al'amari ya zamanto an samu matsala ke, don ba kowa ne yake cin sadaka ba. Ma'ana ba wai ba zai ci ba ne tana haramun a gare shi, domin wanda da sadaka take haramun a gare shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu mutanen sadakar ba haram ba ce a gare su, amma sun fi ƙarfin su ci sadaka, kuma ko ‘ya'yansu ba za su bari su ci sadaka. Saboda sau da yawa ana ɗaukar sadaka akwai nau'in kamar ƙasƙanci ko koma baya a ciki. Sannan wal umma, da kuma abin da ake kuma shi ne wato kyauta da za a ba da ta tsawon rayuwa. Misali, wani ya zo ya baka gida, ya ce to wane zo ka zauna a wannan gida iya tsawon rayuwarka ko iya tsawon rayuwata, ko kuma ga wannan gida ka zauna iya tsawon zuriyarka. Duk waɗannan ana iya gabatarwa. To in ɗaya daga cikin irin wannan ya auku, wannan gida ce na baka iya rayuwata, to ya za a yi? Idan mai gida ya baka ya ce maka to iya tsawon rayuwarka kai da ka zauna a gidan, in ka mutu ya za a yi? Ko kuwa zai ce na baka wannan gida iya zamanka da zuriyarka, to kai idan ka mutu da aka baka gidan ya za a yi? Duk waɗannan jawabai suna nan wadda za a ji su insha Allah kan da malamai suka yi magana. Ya ce warra'a, da kuma abin da za a iya gabatar da shi na gabaki ɗaya kai tsaye wanda yake bayan mutuwa, kamar abin da ya shafi nau'i na wakafi kenan. Duka shi ma akwai bayani a kansa wanda malama suka yi, muna roƙon Allah ya mana jagoranci. To sai ya fara da wanda ya fara magana a kansa shine i'tiraf. Ya ce wa man i'tarafa bi haqqin, wanda ya furci da wani haƙƙi, lazima wato wannan abu ya zama dole a kansa. Kana tare da jama'a suka ce to wani fa akwai kuɗinsa a kaina, to shi kenan wannan abu ya zama lazimi a kanka. Ko wane akwai wani haƙƙinsa a wajena, to wannan abu ya zama lazimi a kanka, dole ne a tabbatar da shi. Wa yurja'u fi tafsir al-majhul, za a dawo wajen tafsirin abin da ba a sani ba, al-majhul ilai, wanda ba a san shi ba. Misali sai ka ce to wane yana bi na ₦10,000, ko akwai kuɗin wani a wajena 10,000, ko a'a na ɗauka wa kaina haƙƙin wani yana kaina dubu kaza, sai mutum ya ambata abin da ka ambata ɗin nan, to za a tabbatar da shi. Amma idan abin da Gani. Wa fi darahim aw dananir, idan mutum ya zo ya ce wani yana bina wasu ‘yan dubannai misali, to a ciki sai aka ce salasatu, to sai a ɗauka 3,000 yake bin. Yana aka ce yana wasu ‘yan dubannai, to sai a ɗauka uku ne, domin nan ne mafarin wato adadi wanda yake mai yawa na jami'i. Walau ƙara kafira, to kuma ya ce kai wane yana bin waɗansu dubannai masu yawa. To malamai suka ce wakila arba'atu, ana iya ɗaukar 4,000 ne, ko a ɗauke shi 7,000, ko ka ce a yana bin wasu miliyoyi, sai to za a yi ɗauka miliyan 3 ne, ko yana bin wasu miliyoyi masu yawa, ana iya ɗauka miliyan 4 ko miliyan 7, domin kaga a ko miliyan 9 kai, domin kaga adadi ne wanda yake daga uku abin ya haura adadi mai yawa kenan. Saboda haka wannan duk ana iya ɗaukar sa a wannan waje. Saboda haka in ya ambata yana bina miliyan 3 shikenan, amma idan ya ce yana bina wasu miliyoyi, to shikenan sai a fara lissafi daga mafi ƙarancin yawa. Mafi ƙarancin yawa shine uku. Saboda haka sai a kaddara wani yana bin wani miliyan 3, ko kuma akwai miliyan 3 ɗin wani a wajen wani. Wannan an ya faɗa amma bai faɗi adadi ba. To shari'a da aka rubuta ta to wannan kuɗi a ajiye shi a matsayin miliyan 3. Saboda haka wannan shi ne, ko kuma ya ce miliyoyi masu yawa, shi ma sai a ɗauka miliyan, a ɗauki wannan abu a matsayin miliyan 4 ko miliyan 9. Saboda haka wannan shi ne abin da ya kamata a lura a gane. To kaga wannan wata hanya ce wanda yake idan mutum ya zo ya ce wani yana bai na dubannai, bai faɗa adadi ba, ko ba a yi magana a kai ba, to ya za a yi a gano yadda za a yi har a zo a samu a biya wannan haƙƙi? Wataƙila ya mutu, bayan ya wannan magana sai ya mutu, to ya za a gano wannan haƙƙi? To a shari'a sai aka ce tun da ya faɗa da siga ne ta jami'i, to a ɗauka daga uku. Don kaga ba a kiran su jami'i, sai a ce tasniya. Jam'i yana fara daga uku ne. Saboda haka wato sai a ɗauka 4,000. Idan kuma ya ƙara cewa yana bin wasu dubannai masu yawa, to yawa ma abu mai yawa ya fara daga huɗu ne zuwa abin da ba shi da iyaka a lissafi. Saboda haka a wannan lokaci sai a ƙaddara ai wani ɗin nan yana bin wani 4,000, ko wani yana bin wani miliyan 4, in tiriliyan ne ma ce, to sai a ɗauka yana ainihin wato bin su tiriliyan ko tiriliyan 3 misali ko tara. Don haka wannan shi ne abin da al'amari yake. Wa bi qawlihi, idan ko mutum ya ce kaza yana bi na kaza dirhaman, ya ce wanda ya ce yana bi na dirhami kaza, kaga cewa kaza ɗin nan bai ambata ba, za ka ce to 20, sai a ɗauka yana bin sa dirhami wato 20. Ko kuma yana ce na bai na dubu kaza, misali bai ambata ba, sai a ɗauka yana bin sa 20,000 ne. Wa kaza wa kaza bi ihda ashara. Idan ya ce yana bi na Wani a kaina kaza kaza. To a wannan lokaci za a ɗauka, a ɗauki misali, sai ce to za a ɗauke shi kimanin naira 11,000 ne, domin shi ne farkon adadi wanda yake murakkab, wato 11, 12, 13, 14, 15, har zuwa wato 20. Saboda haka a nan za a ɗauke shi a matsayin 11,000, domin lafazin da ya yi wato bai kawo harafi na adafi ba, ma'ana wanda yake ya haɗa da kaza da kaza, ya ce yana bina kaza kaza ko kaza ko kaza misali, amma da zai ce yana bina kaza da kaza, a wannan lokaci bai ambata ba, shi kuma za a ɗauka fara lissafi na wato wannan adadin zai ce 21. Kaga a lissafin larabci za ce 21, wawul aqaf ya shigo ciki, wato 21, isna wa ishirun, salatu ishirun, har zuwa ne yadda al'amari. To a wannan lissafi haka za a ɗauke shi a wannan mataki dangane da yadda al'amari yake. To ya za a samu saɓanin wannan? Sai inda wata shaida wadda ke tabbatacciya a cikin yadda al'amari yake, wataƙila an ga takarda a wajensa, ya faɗa da baki dai, wani yana bina wasu dubannai. Za ka zo aka samu ai an rubuta, akwai takarda a wajen rubutacciya, akwai takarda a wajen wani da ya ambata. Za ka zo aka samu abin da yake rubutan, a yake rubuce ɗin, to shi za a amfani da shi. Amma aka zo babu rubutu, babu wani abu, shi kenan lissafi na mafi adadin farko, matakin adadi na farko da shi za a yi amfani, shi ne uku. In dubun ne, in miliyan ne, in ma trillions ne, to daga ukun za a fara a ɗora a kan wannan, shi ne abin da za a ɗauka, shi ne bashin da ake yi. In kuwa ya haɗa da cewa dubanne ne masu yawa, ambatan yawa ɗin nan, to ya tada shi daga dubannai. Saboda haka dubannai ne masu yawa, kaga adadin ya fi na dubannai, tunda an ce masu yawa. Don haka adadin farko na ɗaukar abu mai yawa shine duk abin da ya wuce uku ya sama, ana iya ɗaukarsa mai yawa. Shi ne za ka ɗauki mafi ƙaranci, wato shi ne wato huɗu. Da kuma mafi nisan adadin da za a zo a ɗora wani abu a kansa shi ne tara. Don daga tara to lissafi ya canja, ko da a larabcin da ce raha, to lissafin da bai kai 10 ba, wato adadin da bai kai 10 ba, to da aka sai a kira ya raha. Don haka wannan shi ne ƙoƙarin abin da aka yi bayani a kan Allah sa mu dace. Saboda haka sai yana cewa wa kaza wa kaza ihda wa ashrun, shi ne kuma da muke na magana cewa idan ya ce kaza da kaza, wane yana bi na kuɗi kaza da kaza, ko kuma dubannai kaza da kaza, ko miliyoyi kaza da kaza. To tun da ya sa da a tsakani, da sai a fara lissafin abin da yake bi. In dubbanne ne, sai a ɗauka daga kan 21,000. In kuma miliyoyi ne, ya ce yana bin wasu miliyoyi miliyan kaza da kaza. To saboda haka sai a ɗauka miliyan 21. Daga nan za a fara gabatar da wannan lissafi a cikin yadda al'amari yake. Walau qala alfu alfu dirham lam yakun dirham bayan. Da Dirhami 1000 a cikin yadda al'amari yake, wannan abin da za a tsaya wannan ba a ƙara wani abu a kai wanda ya ambata a cikin yadda al'amari yake, iyaka abin da ya ambata. Wa dirham lam yakun dirham bayani, wato shi wannan dirhami ba zai zama wani bayani ne wanda za a iya bayyana adadin yadda al'amari yake ba, amma kasance wasu alif ɗin nan to da shi za a yi amfani a wannan lokaci. Wakila in kana jawaban wa in kana jawaban ad-da'awa, idan ya zamanto jawabi ne na ainihin wato da'awar haƙƙi da mutum yake nema akan a bashi, to ko bayani, to wannan zai ɗauka a matsayin, za a ɗauke shi a matsayin bayani ne wanda yake fito da bayanin haƙƙin da yake nasa akan wani na a ƙoƙari a tabbatar. Wala aqara bi shay'in fi wi'a'i, to idan na mutum kuma zai zo ya ce akwai wani abun wani a cikin jakata, wato bai istagana anhu, idan aka wadatu da abin da wato yake cikin wannan bayani aka zo aka samu, to shi kenan, wa illa lazima. Idan ko ba haka ba, to abin da aka yi bayani ya bayani a kai ɗin nan da ainihin jakar da abin da yake cikinta duka ya nuna na wannan mutumi ne da ya bayani a ciki, da jakar da abin da yake ciki duka na wani ɗin ne da ya ambata, saboda wannan abin da yake cikin. Amma idan aka wadatu da abin da yake ciki aka ambata, ya ce a cikin jakata akwai abu kaza na wani, to wannan abin da yake cikin shi za a ɗauka shi ne na wani. Amma ce a cikin jakar nan akwai kayan wani a ciki, da saboda haka da jakar da kayan duka za a tabbatar a matsayin wato nasa. Wa yasatu istisna'u al-akthar wal aqall, amma yana iya yiwa a yi istisna'i a toge abu mai yawa ko a toge kaɗan a cikin yadda al'amari yake. Misali, za a iya cewa wani yana bi na ₦1,000 ba 300, in ban da 300, kaga kenan ana bin 700. Ko kuwa wani yana bi na ₦1,000 in ban da 900, kaga yana bin ka ₦100 kenan. Kaga aksaru aqal, ana iya samun wannan. Ko ka faɗi miliyan, ko ka faɗi dubu, ko ka faɗi tiriliyan, da dai makamantan irin abin da za a ambata wato na ainihin wato abin da aka ambata. Wal musawi, kuma ana iya ambatan daidai. A ce misali a ce wani yana bai na ₦1,000 in ban da 500, kaga 500 ita ce rabin kuɗin da aka ambata. Ko yana bai na miliyan in ban da 500,000, kaga a nan sai a ɗauka ana bin bashi ₦500,000 kenan, ko kuma akwai haƙƙin wani a hannunsa na wannan adadi da aka ambata. Wa min gairin jinsi, wato abin da yake ba na jinsin abin da aka ambata ba kuwa, wa huwa min al-isbati annabai, wato abin da yake ba na jinsin abin da aka ambata ba. Misali, wato ba jinsin abin da ake magana kamar kuɗi na dirhami ko dinare ba, wannan abu yana nan ne a bisa abin da aka yi isbati aka tabbatar. Shi ya ambata to abu kaza ne kaya nasa, ya ambata ko riga ko wani abin amfani na rayuwa, ya ambata ya ce to na wani ne, na wani yana hannuna. Wa huwa min al-ithbati annabi, yana daga cikin abin da yake na tabbatarwa da kuma Kore abin da wani zai tsammani saɓanin abin da wato ake buƙata. Wa minan nafai isbat, idan ko wajen korewa ne ya kore don ya tabbatar, to wannan shi ma to shi ne abin da za a lura da shi. Kamar ya ce wato ba komai na wani a hannuna sai dai kaza. Kaga ya kore amma ya tabbatar. Ya ce ba komai na kuɗi na wani a wajena sai dubu kaza. To kaga abin da ya ambata ɗin ya tabbatar, kore wancan ba dai ta za a amfani ba abin da ya tabbatar. Saboda haka ko kuma ya tabbatar kuma ya kore, ya ce da kayan ko kuma da kuɗin wani a wajena amma ba komai ba komai, ko kuma ce da wani kaya na wani a wajena amma mara amfani. Saboda haka wannan kaga duka ya tabbatar amma ya kore amma ya tabbatar, ko kuma ya tabbatar ya kore, duk waɗannan ana amfani da su akan yadda bisa abin da ya ambata wajen tabbatarwa ko wajen korewa. To wannan shine abin da yake za a lura da shi. Saboda haka cikin wannan al'amari dama kaga nassi ya nuna cewa al-iqraru aula min ash-shuhud. Saboda haka abin da mutum ya tabbatar da bakinsa, to hujjarsa ta fi ƙarfi akan cewa a nemo shaidu. Saboda haka shi ya faɗa da bakinsa, kaga magana a nemo shaidu ba ta taso ba. Saboda haka abin da ya magana shi za a ambata. Allahumma sai dai idan aka samu cikin abin da ya ikirari ɗin nan akwai naƙasu, akwai tauyewa dangane da haƙƙin, to kaga wannan ba za a yi ba. Amma inda zai ce to lalle akwai haƙƙin wani a kaina, to a nan sai a bincika nawa ne haƙƙin, ya al'amarin yake, aka ya aka yi don a tabbatar. Wallahu a'lam. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Cikin irin waɗannan jawabai ko kuma irin waɗannan ahkam, akwai jawabai na malama daban-daban wanda suke yana da kyau inda kamar sharhi ake bi, to za a ji yadda malama suka gabatar da bayanai akan wannan. Saboda haka wannan shine abin da muka karanta gwargwadon hali, da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, mu je kuskure Allah ya fi mu, ya fi mana baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, malama da muke tare da su a nan kowane nesa sun yi kuskure, to akwai ƙofa ta ba da gudunmawa ta gyara. Masu karɓar gyara ne mu a matsayin mu na almajirai, dan kuma an yi daidai wannan taimako ne daga Allah, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine bayani akan abin da ya shafi wato ikirari akan wani haƙƙi da yake kan mutum ko wanda mutum ya tabbatar da shi da kansa a kansa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ɗora mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, kamar yadda muka sani dama idan muka zo ƙarshen tambaya da tambaya, in babu sai mu addu'a. Muna fatan Ubangiji. Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ba ni dama in yi tambayan kan al'amarin bashi.
Eh?
Ba ni dama in yi tambaya kan al'amarin bashi.
Bashi.
Eh,
To, bismillah.
mutum ne kaman ka malam.
Eh?
Mutum ne kaman ka.
Kamar ka?
Eh, to muka yi alkawari da kai.
Na.
Na zo na baka kuɗi na.
Ka bashi kuɗinka.
Eh, ce kaman miliyan 5.
Na, sai ka bai wani.
Sai ka baiwa wani.
Yawwa.
Sai Allah ya zaya ma wancan cikawa.
Na.
Ba ka haɗu da wancan ɗin ba.
Na.
Sai ka zo wajen ‘yan uwan wannan ɗin.
Na.
Wannan ɗin dama ya riga ya baka receipt da ka bashi kuɗin nan.
Na.
Sai suka ce maka to ka kawo receipt ɗin da ya baka kuɗi.
Na.
Mu za mu biya ka.
Na.
Da ka kawo musu receipt, su kuma sai suka kira mutum daga shagonsu.
Na. Na.
Sai suka haɗa ka da shi akan ya je ya baka kuɗin.
Na. Na.
Da ka bi wannan mutum, shi kuma sai ya zo ya tafi abunsa bai baka kuɗin ba.
Na. Na.
Ka koma wajen su, idan suka ce ai wannan mutum da kuka haɗa da shi ya ban kuɗi na, ya yi tafiya bai dawo ba.
Eh. Eh.
Shi kuma sai ki biyan ka kuɗin ka.
Na.
Ya al'amarin da yake ma?
To, alhamdulillah, ina fata an yi tambaya cewa yayi mutum ne ya bai ma wani bashi kamar kimanin naira miliyan 5, da ya bashi bashin nan kuma an rubuta takarda rubutacciya. Sai wannan mutumin da aka bashi bashin miliyan 5 sai ya mutu.
Na.
To bayan ya mutu sai ya zo wajen ‘yan uwan mamacin nan da ake bin sa miliyan 5. Sai aka ce to, ina bin wani bashi na kimanin kuɗi naira miliyan 5. Sai suka ce masa kawo shaida da za ta nuna kana bin wani bashi.
Na.
Sai ya kawo rubutacciyar takarda, sai aka tabbatar da cewa eh lallai kana bin sa bashi.
Ya bayar.
Shi kenan, to dama akwai shago da za a iya ba da wannan kuɗi. So ‘yan uwan mamaci sai suka ce ma wannan mutumin, je ka ka bi wani ya je shago ya baka kuɗi. To ya bi shi, maimakon da za a je shago ya ba da kuɗi sai ya zama ba a je shago ba bai ba da kuɗi ba. To ya za a yi? Haka kace ko?
Haka ne ma.
Yawwa. To a can da aka hau nan ake sauka.
Na.
Tun da dama an yi magana zuwa ga ‘yan uwa aka je wajen nema.
Haka.
Tun da shi mutumin da ka je nema bai baka ba, to sai ka dawo wajen su.
Na. Na.
To da ka ga wani da kuka haɗa mu da shi.
Na.
Ya gudu ya ƙi ya bani ba wannan kuɗi.
Na.
Don haka na zo ka bani kuɗi na.
Ba ni kuɗi na.
Idan suka zo suka ce maka a'a, ai mu ya gama ya gaya mana ya biya. Sai ka ce to a kawo shaida da ta nuna ai duk kun ga da nace dan uwan ku ina bin sa bashi ga shaida. To shi ma a kawo shaida da ya nuna ya biya ni kuɗi na. To kaga a wannan lokaci idan suka ƙi yarda da maganarka, to ba mai shiga tsakaninku akan wannan magana sai kotu.
Na.
Wallahu a'lam, Allah ya samu dace.
Sai a kai kara kotu.
Eh?
Sai a kai kara kotu.
Sai kai dan dama kotu ta take da alƙa da haƙƙin karɓo haƙƙin wanda aka danne wa haƙƙi. Eh, Allah ya samu dace. Allah ya kare. To, mai salati ga Manzon sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، الله ka tsare mana imani Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ka gafarta mana, gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah muna roƙonka ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, malaman mu Allah ka ƙara musu basira, ka ƙara musu kariya, ka ƙara musu taimako. Mu da ake karantar da mu, Allah Ubangiji ka ƙara mana ganewa, ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu. Muna roƙonka ya Allah, shugaban ƙasar mu na Najeriya, Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya, Allah ka ba shi ikon gyara kurakurai. Ya Allah muna roƙonka wannan gwamnati, Allah ka taimake ta, ka tsare dukkan damuwa. Ya Allah muna roƙonka mai girma gwamnati na jihar Adamawa, Allah ka taimake shi, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja, Allah ka karfafe shi akan tafiyar da wannan gwamnati. Dukkan wani aiki na da na sani Allah ka hana shi aikatawa, wanda yake aiki na shi Allah shi albarka, Allah ka ba shi ikon aikatawa. Duk abin da aka sanya a gaba na alkhairi Allah ka ba da ikon zartarwa, kurakurai Allah ka ba da ikon gyarawa. Allah ka ƙara masa haɗin kai da shi da abokan ayyukansu, ɗan majalisu, kwamishinoni, daraktoci da sauran ɓangarorin tafiyar da gwamnati. Allah ka ƙara masa taimako baki ɗaya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka sojojinmu na Najeriya, Ubangiji Allah ka ƙara musu taimako da kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka tsare mana su. Ya Allah muna roƙonka ‘yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Allah muna roƙonka DSS ɗinmu da CID mu da CID mu da sauran jami'an tsaro na asiri a duk yadda suke, Ubangiji na ƙwarai Allah ka taimake su, ka ba su kariya da ƙarin ɗaukakar daraja. Allah ka tsare mana su. Ya Allah muna roƙonka kwastam ɗinmu, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu da jandarmominmu da lauyoyinmu da likitocinmu, Da alƙalanmu da injiniyoyinmu da asibiti da sauran ma'aikata iri daban-daban daban-daban daban, a duk yadda suke, manya da ƙanana na ƙwarai, a duk yadda suke, Allah ka taimake su. Allah Ubangiji ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, Allah ka zauna da mu lafiya, ka ƙara mana gudunmawa. Ya Allah, muna roƙonka 'yan siyasar mu na ƙwarai, Allah ka ƙara musu taimako, ka ƙara musu kariya. To masu takara na ƙasa ko na jihohi ko na ainihin local government ko na wards, duka 'yan siyasa a wayannan matakai na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su gudunmawa, Allah ka taimake su, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka masu sana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'in su. Talakawa Ubangiji na ƙwarai, Allah ka ƙara mana gudunmawa da taimako. Allah ka shiga tsakaninmu da miyagun bayi da sharrin shaiɗan gabaki ɗaya. Allah ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka ‘yan kasuwarmu, Allah ka ƙara albarka cikin kasuwancin su, ka tsare asara ga wurin dukiyoyin sun ta zo ba makawa asarar, Allah ka bari ita ka fara gare su. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Malama da suke karantar da mu a matakan ilimi daban-daban, a fannonin ilimi daban-daban, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara musu, ka ƙara ilimin su albarka, Allah ka ƙara musu kariya da ɗaukakar daraja. Mu da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana basira da ganewa, Allah ka ƙara mana ɗa'a da yin aiki da abin da ake karantar da mu. Allah ka taimake mu baki ɗaya, Allah ka amintar da mu, ya Allah ka rufa mana asiri. Muna roƙonka dukkan matsaloli na rayuwa, Allah ka tsallakar da mu, ka kare mu. Ya Allah, duk waɗannan ɓangarorin mutane da muka ambata miyagu daga cikinsu, Allah ka kare mu daga sharrin su, Allah ka shiga tsakaninmu daga sharrin su. Allah muna roƙonka, kai ne mahaliccin su, kai ka halicce su. Ya Allah, waɗanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙa musu kai, kai ne mafi roƙo wanda suke da rabon tuba. Ya Allah, muna roƙa musu kai, Allah ka taimake su, ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba kuwa, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka tozarta su, Allah ka watsa haɗin kansu. Duk abin da ka sanya gaba na biyan buƙata, Allah ka kar ka biya musu wannan bukatu nasu. Allah ka ba mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka, muna roƙonka ya Allah, arewacin Najeriya da yankin arewacin Najeriya ta gabashi, kamar jihar Adamawa da jihar Borno da Yobe da Gombe da Taraba da ainihin wato Bauchi, waɗannan gurare Allah ka ƙara mana zaman lafiya a wannan gurare. Ya Allah, gurare suke da matsaloli kamar abin da ya shafi jihar Filato, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Kebbi da jihar Zamfara da Kaduna da Neja da sauran gurare kamar su Nasarawa da dai sauran gurare suke da damuwa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye musu irin waɗannan matsaloli. Allah ka zauna da mu lafiya, ka rama mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan damuna da muke ciki, Allah ka ƙara mata albarka. Jarrabawa da take faruwa ta ruwa a wasu gurare tana tafiyar da rayuka da kuma ainihin wato abubuwa da aka noma. Allah muna roƙonka takaita mana waɗannan al'amura, ka tsare mu wanda suka ruwa suka tafi, Allah ka karɓi shahada su, Allah ka yafe musu, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ka tsare mana dukkan abin da aka noma, dukkan matsaloli na damuwoyi Allah ka yaye. Ya Allah, wanda ba su noma ba, Allah ka ba su iko in kaka ta yi samu abin da za su yi ciyar da iyalansu. Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana asibitocinmu, ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana angoyinmu, ka tsare mana garuruwanmu. Ya Allah, duk wurin da muke gabatar da wata harka wanda kai da ke, Allah ka tsare mana irin waɗannan gurare. Allah ka tsare mana jihohinmu da wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, ka ƙara ɗaukakar daraja a Makka da Madina. Ya Allah, ka ƙara ɗaukakar daraja a Makka da Madina. Allah ka ƙara ‘yantar da waɗannan gurare. Allah ka keɓo baya, ka tsare masallacin Makka da Madina daga sharrin Yahudu da Nasara, dukkan wani makirci da ake kullawa dangane da waɗannan mutane, Allah da waɗannan gurare, Allah ka rubuta waɗannan masu wannan sharri. Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya hayya ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah muna roƙonka, wannan ƙungiya tana da ayyuka da ta sa a gaba dangane da abin da ya shafi gina masallatai, gina makarantu, da ainihin wato samun gidajen marayu da kuma gidajen masaukin baki da ainihin wato hanyoyi na gabatar da wa'azi. Allah muna roƙon ka sauƙaƙa mana wajen samun motoci lafiyayyu kyawawa da kuma yadda za mu samu damar walwalar Zuba mai da duk lokacin da za mu taso matsaloli da za su zo su hana ta irin waɗannan ayyuka, Allah ka tsare su, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka da asasa wannan ƙungiya, Allah ka ji su da rahama. Ya Allah, muna roƙon ka malamin su, Allah ka ji kansa da rahama, shi Abubakar Mahmud Gumi. Ya Allah, khalifa na farko shi Muhammad Sani Yahaya Jingir tare da mataimakansa, Allah ka kara masu albarka, Allah ka kara musu imani, Allah ka kara musu tsaro da kariya, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, dukkan bukatun mana alkhairi Allah ka biya mana. Ya Allah, marasa lafiyar mu wanda suke tafiya da jinya a jika, ko suna gida ko suna asibiti, ya Allah Ubangiji ka ba su lafiya. Daraktan agajin mu na jihar Adamawa wanda ya himmatu akan zuwa ainihin Misra don jinya, Ubangiji Allah ka kara masa taimako. Alhamdulillah, ya kai yau satin sa biyu Abuja, amma alhamdulillah ya samu biza, insha Allah tafiya ce ta rage, ya samu biza a hannunsa. Muna fatan Allah ya sa a je a sa'a, Allah kuma ya ba da gudunmawa a yi nasara, Allah ka warkar da shi da sauran majinyata da suka tafi waɗannan gurare, Allah ka dawo mana da su lafiya, wanda kuma rayuwar su ta kare, Allah sa su mutu da imani, ka tabbatar da mu cikin alkhairi baki ɗaya. Allah ka tsare mana matasanmu, ka kara musu kariya da albarka. Allah ka tsare mana 'yan matanmu, ka kara musu kariya da albarka. Allah ka haɗa kowa da wanda ta dace da shi, ga mazaje haka su ma mata, Allah ya haɗa su da wanda ya dace da su dangane da auratayya da za a gabatar. Allah muna roƙon ka matan mu da suke na aure a gidajenmu, Allah ka ƙara musu haƙuri da juriya, Allah ka ƙara musu arziki har zuwa ɗakunan su, Allah ka taimake mu. Zaurawa na ƙwarai daga cikin mu, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai, waɗanda suke mata ɗaya, Ubangiji Allah ka ba su ikon su ƙara in akwai damar haka din, Allah ka hore musu yadda za su yi. Wanda suke da dama kuma Allah ka ƙara suke zuciyarsu su gano wannan ibada ne da taimakawa masu rauni, a ƙara aure, mai biyu ya ƙara biyu zuwa uku, mai uku ya ƙara zuwa huɗu, mai huɗu ya ƙara da adalci cikin wannan ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora a kansa. Allah ka taimake mu baki ɗaya, Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka rufa mana asiri. Ya Allah ka taimake mu, ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da fata da fatan duk abin da muka roƙa na alkhairi Allah ya ba mu, na sharri Allah ya tsare mai kare mu. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.